Annabi ya ce ku ji tsoron Allah akan waɗannan dabbobi da ba sa magana. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah. Sanadiyar hadisin, annabi ne ya zo wucewa. Marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi ba'irin qad lasika zahruhu bi batni. Annabi ya zo wucewa sai ya ga wani raƙumi, bayansa ya haɗu da cikinsa ya ɗame saboda yunwa, ba abinci. Annabi sai ya ce, ittaqullaha fi hadhihi al-baha'imil mu'jama. Annabi ya ce wallahi ku ji tsoron Allah akan waɗannan dabbobi da ba su iya magana. Farkabuha saliha, in za ku hausu ku hausu bayan kun kula da su, sun ci abinci sun koshi. Wa kuluha saliha, in ma yankawa da ku yi ku ci. Annabi ya ce ku kula, ku ba su abinci, ku kula da lafiyarsu. Ittaqullaha fi hadhihi al-baha'im al-mu'jama. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah akan waɗannan dabbobi. Idan zaka fita gida, matarka sai ta zo ta ce maka jikin wani yayi zafi, sai ka ɗau kuɗi ka bayar ka ce a kai shi asibiti. Ko ta tuna maka ta ce maka wani fa ba a saya mishi maganinsa ba. Ko ita ta zo ta gaya maka ta ce maka ba ni jin daɗi, ka ce mata ki tafi asibiti. Ko ta zo ta ce ma ba a biya kuɗin makarantar yara ba. Ko ta zo ta ce ma abinci ya ƙare. Ko ta zo ta ce ma wani ba shi da info. Ko ta zo ta ce maka wani ba shi da lafiya. Su fa dabbobin da suke gidan ko sun kwana ba lafiya ba za su ce Alhaji ni fa yau na kwana ba lafiya ba. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah akan dabbobinku, ku ba su kula na musamman. Ittaqullaha fi hadhihi albaha'im almu'jama. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah akan waɗannan dabbobi da ba sa magana. Ku ji tsoron Allah game da lafiyarsu, ku ji tsoron Allah game da abincinsu, ku ji tsoron Allah game da abin shansu, ku ji tsoron Allah. Wata dabbar kullum bayan ka fita ɗanka sai ya dake ta, ko matarka sai ta dake ta. In ta shigo, in ka shigo gidan ba za ta iya ce maka malam ana duka na a gidanka ba. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah akan waɗannan dabbobi. Farkabuha saliha, in za ku hausu, annabi ya ce ku ba su abinci, ku kula da lafiyarsu, su ƙoshi sai ku hau kayanku. In ma yankawa da ku yi ku ci, annabi ya ce ku kula da su. Wata rana annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shiga wani shinge, sai ya ga wani raƙumi a tsaye. Raƙumin yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara kuka har da hawaye. Annabi sai ya bar abin da zai yi, sai ya zo cikin raƙumin sai ya shafa shi. Can an jima annabi sai ya ce man rabbu hadhal jamal, liman hadhal jamal? Annabi sai ya ce waye mai wannan raƙumin? Faja a fatan min al-ansar, sai wani matashi daga cikin matasan Madina sai zo ya ce li ya Rasulallah, raƙumina ne manzon Allah. Sai ya ce ala tattaqillaha fi hadhihi al-bahima allati mallakaka Allah iyyaha. Annabi ya ce yanzu kai ba za ka ji tsoron Allah ba akan waɗannan dabbobi da Allah ya mallaka maka su? Annabi ya ce mishi ba za ka ji tsoron Allah ba? Innahu shaka ilayya. Annabi ya ce to yanzu raƙuminka ya koka mini annaka tuji'uhu wa tud'ibuhu, kana barinsa da yunwa kuma kana wahalar da shi. Annabi ya ce ya gaya mini. Annabi ya ce yanzu kai ba za ka ji tsoron Allah ba? Mutane Alhaji Ɗallawan sun ɗauka babu hisabi tsakaninsu da dabbobinsu. Mutanen mu diya ba su san haka ba. Mutanen mu diya ba su san haka ba, ba su san akwai hisabi tsakaninsu da dabbobinsu ba. Innahu shaka ilayya, ya ce raƙuminka ya koka mini, ya gaya mini annaka tuji'uhu, kana barinsa da yunwa, wa tud'ibuhu, kana wahalar da shi wajen aiki. Annabi ya ce yanzu ba za ka ji tsoron Allah ba? Allah ya mallaka maka dabbobin nan ga su a hannunka, ya zan baka damu da rayuwarsu ba, baka damu da abincinsu ba. Iyalanka ne fa kai kake ɗauka cewa in ba abinci hankalinka zai tashi. Wata dabbar ma har za ta fita. Shi yasa annabi ya ce al-mu'jama, wadda ba su magana. Gidanka in za ka fita in ba abinci za a ce maka abinci ya ƙare. Doktor, su tumakin ko tafiya za ka yi ka gansu in ba abincin ba za su iya ce yalla kawai abincinmu ya ƙare. Su in ba su da lafiya sai dai an gano ba su da lafiya, in ba su da abinci sai dai an gano abincinsu ya ƙare. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah a kansu.
Annabi ya ce ku ji tsoron Allah a kansu. Ka duba addinin Musulunci, ka ji wa'azin da ake mana akan dabbobi, ka ji wa'azin da ake mana akan dabbobi. Akwai athari na Mu'awiyatu bin Qurra. Mu'awiyatu bin Qurra ya ce kana li Abi Darda jamalun yuqalu lahu Damu. Yace Abu Darda yana da wani raƙumi ana ce mai Damu. Wa kana idza ta'aruhu minhu qala la tahmilu alayhi illa kaza wa kaza fa innahu la yutiqu akthar min dhalika. Duk lokacin da makwabta ko yan uwa ko abokan arziki suka zo aron raƙumin, za su je su yi wani aiki da shi ko ɗaukan kaya ko wani abu, Abu Darda sai ya ce kar ku yadda ku ɗora mishi kayan da nauyinsa ya fi kaza da kaza, don ba zai iya ba. Falamma hadaratul wafa, lokacin da mutuwa ta taso ma Abu Darda, jiki kuma ya yi nauyi, an yi wasiya wa mata, an yi wasiya wa 'yan uwa, an yi wasiya ma 'ya'ya. Da ya ɗaga ido sai ya ga raƙuminsa Damuwa. Sai ya ce mishi ya Damun, la tukhasimni gadan inda rabbi. Ya ce mishi ya Damun, karka kai ƙara na wajen Allah ranar gobe kiyama. Fa inni lam akun amilu alayka fawqa ma tutik. Yace ka'ida na ɗauka maka kaina, ban taɓa ɗora ma kayan da yafi ƙarfin ka ba. Yace Damun, ka yafe ni, kar mu je gaban Allah ranar alkiyama ka kai ƙara na gaban Allah. Raƙuminsa, mutanen sun ɗauka babu hisabi. Da raƙumi da raƙumi ma ana hisabi ranar alkiyama, da rago da rago ana hisabi ranar alkiyama. Ka duba yadda mutanenmu suke ɗaure shanu ake tafiya da su kudu. Saniya ce za a tsaye da ita akan kafanta ta yi awa 40 ba ta isa ta durkusa ba. In ta durkusa aka dinga dukanta sai ta tashi. Wata idan ana janta, idan ta kwanta a toshe bakinta da laida, a toshe numfashinta, sai ta tashi. Wata a kama bindinta a ciza sai ta tashi. Su masu yin haka sun ɗauka ba a hisabi da dabbobi. Ya ce maraƙuminsa, kar mu je gaban Allah ka kai ƙarana. Kuma ga ka'idar da ya aje, ko aron raƙumin aka zo ɗauka sai ya yi ka'ida, ya ce kar ku ɗora mai kayan da ya fi ƙarfinsa. Ka je ka ga inda ake yanka kaji, kai sai ka gagara gane tafasasshen ruwa ne yake kashe kajin ko yanka su da ake yake kashe su. Ana yankawa, kaza na tsalle ana jefa ta a ruwan zafi, tana yanka ta tana tsalle ana jefa ta a ruwan zafi. Yanka in za a yanka dabba ba kyau, ba kyau ya ga wukar da za a yanka shi, ba kyau. Ba a yanka dabba kuma ɗan uwansa na kallo ana yanka shi, ba kyau. In za a kada dabba a yanka, ba kyau a mai kayan da zai ji mai ciwo. Yanzu ɗaure ta kawai da a yi a fisge ta duk ta yadda aka kada ita yayi, duka wannan ya saba wa musulunci. Mutanen sun ɗauka babu komi. To wannan masiba ma bata isa al'umma masiba ba? Ta isa, ta isa. Wata saniyar idan an kai ta a gun za ta yanki jiki ta faɗi. Kai ka yi tunanin a yi kwana guda awa 24 ko sama da 24 saniya tana tsaye a kan kafanta. To haka su suna neman abinci ne. Wataƙila ba su ɗauka cewa waɗannan dabbobi akwai hisabi ba. Ko kiwo ka yi, rago ne wataƙila aka haifa maka shi a gidan, tinkiyar a gidan ta haife shi, saniya ne ka ɗaure ta shekara, duk ran da za ka kai ta kasuwa ka yi tunanin anya kun rabu da saniyan nan lafiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha fi hadhihi albaha'im almu'jama. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah akan waɗannan dabbobi da ba su iya magana, ba za ta iya koka ba. In matarka tana dukanta a gida, in ka shigo ba za ta iya ce maka gashi ba. Annabi ya ce to kai kuma ka sa ido, lafiyarta a kula da shi, abincinta a kula da shi, Ruwanta a kula da shi, duk abin da ya shafi rayuwarta. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah a kai. Inda za mu yi ta bi duk abin da musulmi zai yi mu'amala da shi, sai ka samu an ce ka ji tsoron Allah akan wannan. To yanzu dai wannan magana akan dabbobi ne, akan dabbobi ne. To ka dubi yadda rayuwar mutanenmu take, ka duba yadda rayuwar mutanenmu take. Wannan shine musulunci, shine wai yan hakkin dan adam, yan hakkin menene. To yanzu don Allah musulmi ko hakkin dabba a zo a ce za a koya mishi yaya hakkin dabbobi yake?